Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maƙwabtana kashi na 8. Shiru jaririyar kuwa ta yi bayan ta gama shan ruwan ne kuma baccin wuya ya ɗauke ta. Hakan ne ma ya sa amarya ta kuma kwantar da ita a saman gadon tana sauke ajiyar zuciya. Dan kuwa a ɗazun da 'yar take kukan ji take kamar za ta fallasa ta ne a gane tana gidan. Don haka yanzu da ta samu nutsuwa, ta ɗan juya ga mijin nata Muntari wanda yake mata kallo mai cike da tambayar maganar da ta yi masa a ɗazu dangane da jinjirar. To sai amarya ta fara yi masa bayanin abin da ya faru, tana yi tana ɗan leƙen ƙofa da nufin ta na kar su jiyo ta. Sai da ya gama sauraron ta tsaf sannan ya girgiza kai gami da yin tsaki, kana ya duka ya ɗauko ƴar wayar sarakani bayi wacce ta tarwatse a tsakar ɗakin, ya fara haɗa ta da batiri da kuma kyauran da yake mata ɗamara da shi. Yana gama haɗawa kuwa ya sa kai ya fita daga ɗakin da sauri. Amarya ta riƙo rigarsa ta baya tana faɗin, "A fita ma za ka yi? Ka ko san irin makaman da yake gare su?" Ta faɗa muryar ta ƙasa ƙasa. Da a ce sun ga shigowar ki ai da tuni sun shigo nan ɗin, amma tunda kika ji hayaniyar ta ragu to da alama sun gaji sun tafi nema. Yana gama faɗa mata haka yayi waje da sauri yana kiciniyar tura dutsen da amarya ta jingina wa ƙofar sannan ya fita. A gidan Sunusi kuwa mamaki ne shakara a ran Malam Yahaya na ganin yadda ya ɗauki halar da cikakken magidanci, ashe wani lalataccen banza ne wanda mace take mulkarsa a gida. Dan haka da tarin takaici ya rufe bakin nasa wanda tun ɗazu ya hangame sa saboda mamaki. Kana ya kuma maida dubansa ga mahaifiyar ta Shafa'atu wacce take faman sabbatu. "Baba, ki yi haƙuri, ki je ku duba halin da jinjirar take ciki, ni kuma bari na bi sawun Malam Sunusin tunda na san dai ba zai wuce can wurin mai ɗakin nasa zai je ya dubo halin da take ciki ba." Ya karasa faɗa ganin tun ɗazun ake ta fama da ita amma ta ki sauraron mai lallashin nata. A ƙarshe kuma ya aika wa da Suwaiba kallon ke kuma za mu gauraye ne, sannan ya yi hanyar wajen shi ma. Ita kuwa Suwaiba durƙushewa ta yi a gun tana gunjin kukan da ta tsagaita da yin sa a ɗazu, don kuwa ta fi kowa sanin halin mai gidan nata. Idan yi irin wannan fushin ba za ta ji sauƙi ba. Tsoronta ɗaya kar ya tura ta gidan iyayen nata ma. Don haka Suwaiba ta yi hanyar zaure da saurinta da nufin ta bashi haƙuri. Ganin ba zai kula ta ba yasa ta yi saurin juyowa ciki. A gaban Gwaggo ta ja birki tana mata magiyar da taimake ta ta saka baki. Ƙoƙarin kama kafar Gwaggo take yi, Gwaggo ta yi saurin nuna ta da yatsa da niyyar gargaɗinta wanda take nufi da kar ta kuskura ta kama ta. Hannun Maryam ta kama tare da cewa, "Kin san gidan ita amaryan ne?" Maryam ta ce i, don haka suka yi waje don zuwa karɓo jikar tata. Mai da kallon ta wurin Anturuki ta yi, ganin irin kallon da take aika mata mai cike da harara da kirra ko mata yasa ta yi saurin ɗauke kan nata tana Allah ya isa. A ranta kuma tunani take a ce kamar ta geme-geme da ita ta koma gida da sunan yaji, wannan asara har ina. Haka dai ta ci gaba da matsar ido abinta. Har da ganin matar tasa na faman harare-harare yasa da sauri ya ce, "Ko dai kafar ta dame ki ne? To mu hanzarta a karɓo maganin mana." Ya karasa faɗa yana kuma leƙa fuskar tata, don kuwa shi dai yana fargabar ya ga ta fara wannan haɗe-haɗen ran har ga Allah. Yana tsoron ta fara zazzaga masifa, gashi dai ba shi ya aike ta inda ta je ta ji ciwon ba. Asali ma bai san da cewar za ta wata barka ba, amma ya san halinta, ba ƙaramin aikin ta ba ne ta hana sa ya rintsa a cikin natsuwarsa a yau din. Dan haka yayi azamar yin gaba yana kuma faɗin, "Ta ko kafar a hankali sannu, idan ba za ki iya zuwa ba ma mu je gidan, ni sai na hanzarta na karɓo miki maganin." Har sun je zaure ta ja birki tare da ce masa ya fita ya musu bayanin abin da yake gaskiya ne, kar ta fita su jibge ta a banza. Da sauri kuwa ya karasa fita daga cikin zauren don cika umarnin nata. Aminu yana rakuɓa a bayan labule yana share nasa hawayen shi ma a gefe guda kuma zancen zuciya ke yi, don har ga Allah yana wadaran wannan yawan samun saɓanin na mahaifan nasa. Ya san halin babansa, mutum ne mai zafi gami da mita, don kuwa ba kasafai yake manta laifi ba idan aka aikata masa. Amma abu mafi ciwo shine yadda umman nasa tsawon lokaci ta kasa gyara tsakaninta da baban nata. Har gwanda kamun su dawo nan unguwar da zama, dan ya fahimci a kwanakin nan kusan kullum sai ya ji faɗan su, ko dai akan ya dawo ya tarar bata gama abinci ba, kannansa sun fara bacci, ko kuma akan ya tarar da ita a zaune a ƙofar gida, ko kuma tana leƙe a zaure, da dai makamancin irin waɗannan abubuwan. Share hawayensa yayi bayan ya gama yan tunaninnukan nasa, sannan ya fito ya kama hannun uwar tasa tare da cewa, "Umma, mu tafi gida kawai." Katse ta yi da sauri tare da cewa, "Aminu, na yada mukullin a hanya, da me za mu shiga gidan to?" Duba-duba ya fara yi a tsakar gidan kasancewar da kwai haske sosai, taɓarya ya ɗauko a bakin kicin ya fita. Ganin haka yasa Suwaiba ta biyo bayansa, hannunta ɗauke da ƙaramin yaronta wanda ya jima da yin bacci. Muntari bayan ya fito halar da ya gani ya ta karkare yana korawa jama'ar da ke cike a wajen jawabi, yayin da cikin ikon Allah kuma kamar wanda ya rufe musu baki sun yi shiru ne suna sauraron sa. Har sai da ya kai aya sannan wani daga ciki ya saurin katse haladin cikin bacin rai da cewa, "Mun ji duk jawabanka, sai dai kar ka manta akwai ƴar uwar wanda kake kira da matar taku a hannunmu, no dress yana tsare da ita. Wallahi wallahi ka ji na rantse idan muka ji sabanin abin da ka faɗa mana a bakin wacce muka kama, to ya sun ba ma matan naku kaɗai ba, hatta ku da kuke ikirarin matan naku ne sai mun koya muku hankali." Ya karasa faɗa yana wani ciccije baki da alamar dai tafiyar su ɗaya da no dress ɗin. Sannan ya juya ya fara cewa Da sauran jama'ar da suka rage, kun gane ko? Ku mu ware kawai, ai ya ji abin da na faɗa masa, kuma kar ku damu, ku mu ware kawai. Haladu bai ce komai ba dan ya fahimci mutumin kamar bugagge ne, don haka ya juya da nufin ya kira mai ɗakin nasa da ke laɓa a zauren Sunusi da ta zo su je a duba kafar tata. Muntari da sauri ya karaso dan tun da ya fito daga gida yana tsaye a gefe yana jiran ya ji yadda za ta kaya. Ganin sun fara tafiya ne ya karaso don ya ji a ina aka kwana. Sunusi tafiya kawai yake yi baya ko sanin inda yake jefa kafar tasa, don kuwa tun da ya fito baya cikin hankalinsa, don kuwa a kallo ɗaya zaka fahimci baya cikin natsuwar sama. Ba tare da ya sha wahalar gane unguwar ba ya karasa har ƙofar gidan limamin da wani matashin saurayi ya gwada masa. Zuwansa yayi daidai da fito da Shafa'atu da aka yi don tafiya da ita asibiti, ba shiri kuwa ya doshi dan baburin a daidaita sahun. Bai yi wata wata ba kuwa kan Shafa'atu da take kwala kiran sunan a kira mata Sunusi tun ƙarfi. Da azama ya tunkuɗe matar liman da take ƙoƙarin shiga cikin baburin ya maye gurbin inda ta yi niyyata za ta zauna tare da rirriƙe iyalin nasa. Sai dai mai jiya kamar ya zauna a cikin lema, dubawa da zai yi sai ya ga ashe jini ne yake malala a jikin Shafa'atu. Dan haka a kiɗime ya fara faɗin, Shafa'atu kin gani nan, sannan kin ji ko za ki samu lafiya Shafa'atu. Kaga dan Allah idan ba tafiya za ka yi ba mu nemo wanda zai kai mu mana, haba jama'a. Sai ka ce baka ganin halin da take ciki ne? Ya katse sannan da yake jira wa Shafa'atu. Mai babarin da sauri shi ma ya tare su da cewar kamar ya ba tafiya zan yi ba, idan ba tafiya zan yi ba me zai sa na bari ku shigo min babur? Liman ne ya katse su da cewa haka ne tabbas, amma ka yi haƙuri, in ka duba zaka ga halin da yake ciki ba na nutsuwa ba ne ba ai. Liman ya ci gaba. Sannan kuma iyalin nasa tana cikin halin da dole ya gigita, don haka mu je yaro, Allah ya yi maka albarka. Sannan liman ya makale a gefen baburin da alama dai yana so ya ga yadda za ta kaya ne shi ma. Kwafa mai baburin yayi sannan ya ja suka tafi, yayin da liman ya yi wa mai ɗakin nasa nuni da cewa ta shiga gida kawai. Shafa'atu dai ganin Sunusi yasa ta fara zub da hawaye ba ƙaƙƙautawa. Ba wani abu take tunawa ba sai yadda lamarin haihuwar ta ya kasance, ashe ni kuma bani da rabon ganin diyar da na haifa, ta faɗa a cikin zuciyarta. Ta faɗa a fili cikin zubowar wasu hawayen. Subhanallahi, liman ya furta haɗi da cewa ki daina faɗin haka, rayuwa ba mutuwa bace ba. Duk suna rayuwa da mutuwa duk suna ga Allah. Sunusi kuwa cikin zubowar hawayen tausayin matar tasa yake faman gyaɗa mata kanta da tabbatar da abin da liman ɗin ya faɗa. A haka har suka kai asibiti mafi kusa da su. Da tsayuwarsu kuwa cikin gaggawa ma'aikatan asibitin suka yi kansu, ganin yadda Sunusi ya cicciɓo ta kamar wata matatta yasa suka yi azamar ɗora ta akan keken marasa lafiya. Suka shiga da ita ciki aka fara bata taimakon gaggawa. Cikin ikon Allah suka samu nasarar tsayar da jinin, kana aka fara ƙoƙarin saka mata wani jinin kasancewar asibitin na kuɗi ne. Sunusi da yake kai kawo a bakin ɗakin da aka shiga da Shafa'atu ne ya jiyo ga liman da yake faman jera masa tambaya kamar wani ɗan jarida, bayan tun a hanya ya sanar da shi alaƙar shi da mara lafiyar. Tun da yana shirin ya dame sa ne, alhali shi yanzu in halin da yake ciki baya buƙatar wata damuwar, don haka ya ɗauko wayarsa daga aljihu ya fara kiran Goggo don ya sanar da ita halin da ake ciki. Ba tare da ya bi ta kan tambayar da liman yake kuma jeho masa ba ya fara magana da Goggo, wadda ya ji ta ɗauki wayar, don kuwa ya fahimci liman irin mutanen nan ne masu bin ƙwaƙwafin tsiya. Goggo kuwa tana tsakar gida tana tsaye a ƙofar ɗakin amarya tana jiran amarya ta fito mata da jikar tata bayan ta gama yi ma amaryar wankin babban bargo. Amarya dai jiki ba ƙwari haka ta ɗauko jaririya ta miƙa wa Maryam, ta yi saurin amsar ta kuwa. Jin yadda yar take sauke numfashi kaɗai ya isa ya sa ka gane ba wai a cikin jin daɗi take baccin nan ba. Don haka suna komawa gidan Shafa'atu, Gogo ta fara ƙoƙarin ɗora ruwan zafi ba tare da ɓata lokaci ba ta wanke jinjiran nan tsaf da ruwa masu zafi, sannan ta shafe ta da mai. Babu jimawa kuwa bacci ya kuma ɗaukar ta, wannan karan dai da alama baccin take yi cikin jin daɗi. Gogo da sauri ta karɓi wayar da aka kira, Maryam ce ta miƙo mata bayan ta ɗaga mata. Salamu alaikum, Gogo ta furta bayan ta kara wayar a kunnuwanta. Sunusi ne ya fara mata bayanin abin da yake faruwa cikin ladabi tamkar yana a gaban nata ne, kuma ya ɗora yi mata bayanin a asibitin da suke. Tambayar sa take yi cikin ruɗewa da me ya faru da Shafa'atin. Ya dai ɓoye mata da cewar da sauƙi, ya kuma ƙara faɗin yanzu ma an ce da su ta samu bacci, shi da sai ya haɗa su a waya. Gogo cikin ɗan ƙwarin gwiwar jin tata tana lafiya ta sauke wayar tare da ce masa ga sunan zuwa, sannan ta miƙa wa Maryam wayar tana cewa da ita kira mun babanku. Dan kuwa ita gaba ɗaya ma ta manta ya ce su kira su idan dan ya ji duk abin da yake wakana. Lallai ta yarda tashin hankali baya bari ka tuna komai. Karɓar wayar ta yi a karo na biyu bayan ta gaida malam ɗin ya amsa, duk da ba wani a natse ya amsa ɗin ba, haka dai ta fara masa bayanin abin da ya faru. Ba tare da ya bari ta gama yi masa bayanin ba ya katse ta da cewar kuna ina yanzu? Muna can gidan nata malam, yanzu ma na gama yi wa jinjira wanka. Gogo ta faɗa tana kuma leƙen fuskar jinjiran wacce ke baccin ta hankalin ta kwance. Daga can ɓangaren ya sanar mata da cewa su haɗu a can asibitin, sannan ya kashe wayar. Gogo ta maida dubanta ga Maryam wacce ta gama fita da kayan da ake amfani da su wurin wanke jaririyar. Ta ce malam ya ce mu tafi can asibitin. Maryam ta yi saurin ɗaukar zani tare da cewa da Gogo, Gogo kawo na goya ta sai mu tafi. Gogo ta warce zanin tare da cewa san ba zan baki yar jaririyar mutane ki je ki zille mata kashi a banza ba. Tukunna ma a ina kika iya goyo ke da ba san ɗaukar yara kike ba? Maryam dai hanyar waje ta yi tana ɗan kumbura baki, a ganin ta ko bata iya raino ba ai dole ta koyi akan yarinyar Anti Shafan. Haladu na tsaka da yi wa Muntari bayanin abin da ke wakana.
Anturuki ta fito daga zauren da take laɓe, don kuwa ta ji duk yadda aka kwana. Don haka tana jin tafiyar jama'a ta yi saurin fitowa, don ba kaɗan ba ta ji ilahirin jikin nata ba inda baya mata ciwo. Saboda haka da ta gan shi da mijin amarya sai ta koma gefe tana harare-hararen da suka zame mata ɗabi'a. Ganin hakan da Haladin yayi yasa ya ce da Muntari, "Afuwan Malam Muntari, bari ina zuwa." Ya nufi wurin da take tsaye jikinsa, ya nufi wurin da take tsaye jiki na rawa. Ganin haka ya sa Muntari juyawa ya nufi gidan nasa, don tun ba yanzu ba ya daɗe da kanin halin na Malam Haladu. Idan ya ce da kai yana zuwa, to fa ba dawowar yake yi ba, an yi haka ba ɗaya ba ba biyu ba. Dan haka ya sama wa kansa lafiya ya shige gida gami da mai da ƙofa ya rufe. Inda a ciki kuma ya samu amarya tana jera sallar da ake binta, wato magariba da isha'i. A ƙofar gida kuwa, bayan Anturuki sun bige tasu ƙofar sun shiga gidan ne Haladu ya kuma fitowa da nufin siyo mata maganin ciwon jiki kamar yadda ta ce. Gwaggo ce ta bisa da kallon tausayi, dan alamu sun nuna irin mazan nan ne da matayensu suka dabaibaye su da asiri. Don haka ta girgiza kai kawai tare da cewa, "Maryam, mu tafi kin ji?" Sun juya da nufin su tafi ne kuma suka ga mijin Suwaiba da sauri ya karaso gurin gwaggon ya fara magana. "Babu, na je har wurin da abin ya faru, sai dai ba mu haɗu da Malam Sunusin ba. Da na tambaya sai wani mai kanti yake faɗa min an tafi da ita mara lafiyar asibiti." Gwaggo cikin gada kai ta ce, "I wallahi, yanzu yake kira na yake faɗa mini. To masha Allah, ayi wa shi Malam Sunusin barka kafin mu haɗu." Godiya sosai gwaggo take yi masa, don kuwa ta lura mutumin ya san abin da yake yi. Sannan suka juya suka tafi suna kuma addu'ar samun abin hawa, don kuwa dare ya fara nisa. Cikin ikon Allah kuwa suna fitowa babban titi suka samu a daidaita. Bayan sun faɗa masa inda zai kai su, suka tsadance ya ja su suka tafi. Malam Yahaya ya nufi gidan gadan-gadan, domin kuwa sai da ya doshi gidan ne wani sabon ɓacin ran abin da iyalin nasa ta aikata masa ya sake taso masa. Kwafayi sannan ya shiga gidan tare da rufe ƙofa. A cikin gida kuwa Suwaiba tana zaune akan tabarma ta idar da sallah, gyangyaɗin wuya take yi, ga kuma fargabar yadda za su kare da mijin nata, sun hana ta baccin nata yayi armashi. Dan haka jin an turo ƙofar gidan gami da rufewa ya sa ta jin wata faduwar gaban. Dan haka da sauri ta tashi ta kuma kabbar wata sallar, duk da ta idar da sallar isha'i tun ɗazu. Ganin da Malam Yahaya yayi Suwaiba ta kuma miƙewa a karo na uku za ta kuma kabbara sallah ne ya sa shi da saurin gaske ya tashi zaune daga kishin gidan da yake a gadon yana binta da kallon bacin rai. Cikin taka tsawa ya furta, "Suwaiba!" Da saurin gaske ta zube a gabansa tana bashi haƙuri da "Na yi kuskure baban Aminu, amma da ikon Allah ba za a sake ba." "Ba za a sake ba kika ce? Nace ba za a sake ba kika ce?" Ya ci gaba. "To wai shin sau dubu nawa kina faɗin wannan kalmar kuma ki sake din?" Ya sauke numfashi. "To a wannan lokacin kin kai ni bango, saboda haka tun wuri ki sa a ranki duk ran da kika kuma aikata makamancin wannan rashin hankalin, to ki sani abin da baki so bani so ne zai afku." "Waye a nan?" Ya faɗa yana katse masifar da yake zazzagawa Suwaiba tun ƙarfinsa, ganin kamar duhun mutum a jikin labule. "Ni ne baba," Aminu ya amsa yana ƙarasa shigowa ɗakin. Kana ya duka a gaban mahaifin nasa ya fara bashi haƙuri yana hawaye sosai. Jikin Malam Yahayan yayi sanyi, don haka yayi shiru da faɗan yana ƙura ɗan nasa da kallo. A ransa kuwa yana ƙara godewa Allahu ne na yadda ya azurta shi da yaro mai hankali da sanin ya kamata. Lallai yana ji a jikinsa yaron za su yi alfahari da shi zuwa gaba, don haka kamar kullum yau ma hakurtar da kansa yayi ba don komai ba sai dai yaron nasu. Wani mugun kallon ya kuma wurga mata, kana ya juyo ga Aminu ya ce, "Shikenan, tashi ka je abinka yaron kirki, Allah ya yi maka albarka." "Amin baba," Aminu ya furta yana kuma yin ƙasa da kai sannan ya fita daga cikin ɗakin. Tur da wannan muguwar ɗabi'a taki, an girma ba a san an girma ba. A ce ɗan da kika haifa a cikin ki ya fi ki hankali da sanin ya kamata, wannan asara har ina? Ya ci gaba. "To idan ma za ki gyara ki gyara, ga Aminu nan dai ya ishe ki ishara, yaro ɗan aljanna gashi nan." Haka nan dai ya ci gaba da mitarsa kamar koyaushe, don kuwa inda aka ɓata masa rai to kuwa an gamu da mita. Suwaiba dai bata ce komai ba, dan tabbas ba za ta kuma gigin bashi haƙuri ba ko yin wani bayani akan abin da yake sababi akan abin da ya faru ba. Dan kuwa ba za ta taɓa manta wani mangari da ya kai wa bakinta ba a shekarun baya tun zamanin suna yawon haya. Wanda a washe gari ta tashi da bakinta a kumbure, 'yan gidan suka dinga yada mata magana. Kasancewar ya sha faɗa mata idan ta yi masa ba daidai ba to ta bar shi kawai, amma baya son ta ce za ta kare kanta ko kuma za ta zakalkale ta nuna masa cewa tana da gaskiya, wanda shi a ganin sa wacce gaskiya ce a gare ta. Tunda ta yi laifi ai dole ne ta adana gaskiyarta zuwa gaba. Dan haka yanzu ma bata ce komai ba sai da aka ɗauki wani lokaci, dan ba dan ta riga da ta san halinsa ba ma za ta iya cewa ko bacci ya ɗauke sa ne, amma sanin da ta yi ba baccin yake yi ba yasa ta ce, "Ka yi haƙuri baban Aminu, sha Allahu hakan ba za ta kuma faruwa ba." Bai ce da ita komai ba illa hararar da yake zabga mata, duk da a duhu ne, a ransa kuma yana Allah wadaran talauci ma dai. In ba dan babu ba ai da bai ga dalilin da zai zauna su ya bata ringa tata masa iskanci har haka ba. Ko banza ai gida biyu maganin gobara, in ji Malam Bahaushe. Haka nan dai ya kwana yana mitar abin a ransa. Suwaiba kuwa ganin yayi shiru yasa ta gyara kwanciya akan abin da ta yi sallah, don kuwa tsoron ta ɗaya kar ta hau saman gadon ma ta san ko yaya ji ta yi motsi zai ci gaba da mitar ne, kila har su wayi gari ba zai haƙura ba, wanda ita ma ta fara ji a ranta dole za ta rage mu'amalar da makwabtan nata ko don ta tsirar da mutuncin aurenta. Da haka ta fara sauke numfashin wahalar tsirin da ta sha.
Tana kuma ji a ranta cewa lalle Allah da girma yake. Daga bisani kuma baccin wuya ya ɗauke ta. A asibiti Shafa'atu sosai ta sha wuya, don kuwa allurai ta sha su kaman ba gobe bayan ƙarin jini da ɗinke tan da aka yi, sannan aka miƙa ta ɗaki na musamman don ta huta. Bayan likitan ya fito da ita ne ake gaya wa Bayan likitan ya fito da ita ne yake gaya wa Sunusi ya kwantar da hankalinsa, babu abin da ya samu matar tasa. Yanzu haka an gama mata duk abin da ya dace, yanzu haka ma ta samu bacci ne. Ko da suka ƙara so, tuni malam ya riga su zuwa, don haka Sunusi ya yi musu bayanin da likitan ya masa. Inda sai a sannan hankalinsu ya kwanta, nan suka haɗu dai suka dinga jimanta wa junansu da kuma abin da ya faru, sannan kuma da yi wa junansu barka. Inda Goggo ta sako jinjirar ta miƙa wa malam a cewar ta ga amaryarsa don ita ba ta kishi. Malam ya dinga tofe ta daga addu'a, daga bisani kuma ya miƙa wa surukin nasa yar murmushi ɗauke a fuskarsa. Shi ma Sunusi da murmushi da farin ciki ya karɓi diyar tasa, yana binta da kallo, murmushi shimfiɗa a saman fuskarsa, yake kuma binta da kallon so da ƙauna. Lallai Allah abun godiya ne. Sannan kuma buwarsa ta zarta duk tunanin mai tunani, yadda yarinyar ta yi tsananin kama da shi, sai kuma ya sake jin sabon son yar da ita kanta mahaifiyar tata. Don kuwa Shafa'atu ta gama masa komai tunda ta haifa masa wannan ya. Mika Maryam yarinya yayi bayan ya gama yi wa yar huɗu ba, sannan da sunan mahaifiyarsa wato Aisha za su ringa cewa da ita Nawara, don kuwa Shafa'atu ta daɗe tana faɗa masa cewar sunan yana burge ta. Sannan ya ɗauki waya ya fara kiran ƴan uwa da abokan arziki yana faɗa masa abin arzikin da ya same shi. Shi kan gaba ɗaya ma ya manta da cewar dare yayi. A gidan Anturuki kuwa sosai Haladu ya zage yake shafe kafar matar sata da man zafi wanda ya tsaya ya siya a kanti bayan ya dawo daga karɓo mata magani a kemis. A haka har baccin wuya ya kwashe ta, sai a sannan ya samu nutsuwa, sannan shi ma ya rakuɓa ya kwanta a gefen gadon shi ma. Dan kuwa ba kaɗan ba ya gaji, shi ɗin ma baccin wuya ne ya kada shi, ga yunwa da ke damunsa, amma ba dan ya tambaye ta abinci. A ɓangaren amarya ma haka abin yake, amma dai da dama, don kuwa Muntari yau yayi ƙoƙari wurin nusar da amarya goto da ta aikata. A ƙarshe ya ja hankalinta da cewar shi bai hana ta fita ba, amma dai ya kamata ta san inda za ta na kai kafarta. Ko dan saboda gaba kar ta haɗu da wani tsautsayin. Jin yana ta magana ta yi shiru yasa ya fahimci kila ta yi halin ne. Ile kuwa yana leƙa ta ya ga ta saki baki tana sauke numfashin wuya, ma'ana dai bacci ya ɗauke ta kamar yadda ta saba. A gurguje yau kwanan Shafa'atu 2 a asibiti, tana samun kulawa sosai don kuwa ta samu lafiya kamar ba ita aka kawo a galabaice ba. Bayan da aka sallame su ne sun gama haɗa kan kayansu da nufin tafiya gida, Gogo ta maida hankalinta wurin Sunusi tana mai tambayar sa yadda yake gani dangane da tafiya da Shafa'atu gida wanka. In kuma yana ganin akwai damuwa to sai su wuce gidan nasa. Taraf Sunusi ya ce ya aminta su tafi kawai. Ainin da kwanaki 40 kamar yau ne. A zuciyarsa kuma hamdala yake yi ne yadda Shafa'atu za ta yi nesa da marasa mutuncin mutanen nan. In ya so shi kuma zai yi ƙoƙari ya yakice su daga cikin iyalin nasa. An saurare, a nan za mu dakata, ku dakace ma shirinmu na gaba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.